Hangen Dala ba shiga birni ba.
Magana ta gaskiya, duk wani alheri idan aka zo ba a sa 'yan rediyo, sai dai mu ji labarin ana yi.
Mun ji wasu bayan Allah da suke maka zagon ƙasa a wannan gwamnatin taka, ma'aikata ne, wasu kuma 'yan siyasa ne.
An auna hanyar nan ya fi sau 15 zuwa sau 20. Babu 'yan siyasa, mun 'yan siyasa kala-kala.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi zargin cewa akwai wani sabon shiri da wasu da bai bayyana sunayensu ba a cikin masu mulki ke yi domin hana jam'iyyar ADC shiga zaɓen gama gari na 2027. Atiku dai, wanda ke zaman ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta ADC, ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da babban mataimakinsa na musamman kan hulɗa da jama'a Phrank Shaibu ya fitar, inda ya ce ya samu ingantattun bayanai da ke nuna cewa ana haɗa kai ta fuskar siyasa da ɓangaren shari'a domin hana jam'iyyar ADC bayyana a takardar kada ƙuri'a. Ya kuma ce wannan zargi na cikin wani babban shiri da ake yi domin raunana jam'iyyun hamayya tare da hana 'yan Najeriya damar zaɓar shugaban ƙasar da suke so cikin 'yanci, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya bayyana. Jawaban na ɗan takarar jam'iyyar ADC Atiku Abubakar na zuwa ne a gabar da ita ma jam'iyyar NDC ke ci gaba da nata shirin, domin kuwa hatta a wannan Lahadi an hango wata ganawa da mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi da shugabanta na ƙasa Seriake Dickson, domin dai ƙarfafa gwiwa da kuma ƙara shirin kai labari a kakar zaɓen da ke tafe. Dama dai akwai zargi mai ƙarfi da wasu jam'iyyun hamayya ke yi na cewa jam'iyya mai mulki na ƙoƙarin shigar musu hanci da kudindine ta hanyar zargin haifar musu da rikicin cikin gida ta ƙarƙashin ƙasa. Batun da Ibrahim Hamas ɗan jam'iyyar NDC ke cewa kifi na ganin ka mai jar koma.
Ina 'yan jam'iyyar APC da kuke ta tsalle, kuke ta wasu ƙananan maganganu wanda kun hana 'yan adawa mu motsa? Wallahi azima a Najeriya ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda constitution ɗin ƙasa shi ya bada dama. Tunda muke a rayuwar ba mu taɓa ganin shugaban ƙasan da zai zo duk jam'iyyun adawa a ringa an je kotu an dakatar da wannan, an yi wancan, an menene. To lahu ta tabbata, ko ana gobe zaɓe mun shirya tsaf, ma ba NDC ba, a shirye muke madugu, saboda shi ne mai jibinta al'amuran talakawa. Idan gobe ne zaɓe, za mu tabbatar da duk jam'iyyar da ya ɗauka ita za ta ci. Kaga dai ai ba zai taɓa yiwuwa demokuraɗiyya ce APC ita kaɗai za ta yi takara ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda ba wai jam'iyya ɗaya ce a Najeriya ba. Ba dalili a ce dukkan wanda suke ƙoƙarin taimakon talaka ana ta taɗe su, ana ta taɗe su. Wannan ba siyasa ba ce. Idan jam'iyyar APC ta yi abin kirki har sai an taɗe wani za a koma. Idan ko daman shi sake ta kowane hali, to lillahi wahidul qahhar, kana kallon su masu son su bata mana harkar mulkin Najeriya, Allah ka san su, Allah kai mana maganin su, saboda wannan ba siyasa ba ce. Constitution din Najeriya ya ba da damar mutum ya fito ya nemi jam'iyya ya tsaya, amma ba wani dalili da za a ringa kakala saboda a hana wanda za su taimaki mutane yadda constitution ɗin ƙasa ya faɗa, a hana su su tsaya domin samun nasara. Wannan mafarkin a daina.
Ɗan gwagwarmaya Ibrahim Amas, ɗan jam'iyyar NDC a Kano. Kanan da guda cikin jagororin siyasar gidan Sardauna, Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo, ke yabo ga gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bisa wasu ayyukan gina hanyoyi da ke cewa iya su kaɗai za su taimaka wajen kai labari a kakar 2027.
Al'ummar jihar Kano sun ɗaga hannu sun roƙi Ubangijin Musa da Haruna. Allah ka sa gwamnatinka albarka. Allah ka tsare ta daga sharrin masu sharri bisa ka tafaran titi da kake tun daga roundabout ɗin airport zuwa Kurna zuwa Rijiyar Lemo zuwa Murtala. Wannan titi a din Najeriya, a Abuja irinsa ne guda biyu kacal. Yanzu mun shiga na uku. Wannan titi shi yake fitar da motoci ƙasashen waje, Niger, Mali, Burkina Faso. Al'umman wannan yanki, mai girma gwamna, suna da ƙuri'a sama da miliyan 2, suke kira a gaggawa a gama wannan titi. Akwai titi daga King's College wanda ya faɗo Rafin Malam, ya faɗo Takoge, Zangon Bare Bari. Cewar wannan ayyuka da kake.
A jihar Kano ƙuri'ar su ta kai wajen miliyan 1.5. Sun yi alkawari takace da mai girma shugaban ƙasa, mai girma gwamnan jihar Kano. Akwai titi wanda yake a Ɗanbatta wanda ya taso daga Saidawa zuwa Zakirai. Wa'annan mutanen suna da ƙuri'u sama da miliyan 1 da yanka. Su ma sun ce suna son su samu albarkacin wannan gwamnati. Ai musu wannan titi domin kana ba da ruwan sha da lafiya da ilimi. Mai girma Balaraban gwamna, duk wani masoyin Dr. Malam Ibrahim Shekarau yana godiya da sa albarka, domin ka ce duk wanda baya Dr. Malam Ibrahim Shekarau ba ma dan APC bane, kuma ba ka tare da shi. Don haka ba nuku-nuku ba munafunci, duk masoyin Dr. Malam Ibrahim Shekarau 2027 domin samun ƙuri'an mai girma shugaban ƙasa ita ce taka, ita ce ta Barau, ita ce ta Kawo. Ya ce sai Malam Alhaji Ahmed Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu, APC.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, ɗan jam'iyyar APC, kuma gaba ce da tsohon ɗan takara a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, wato Honorable Abdullahi Tijjani Dawakin Kudu, ke cewa za su ci gaba da haska wa gwamnan Kano ɓangarorin da ke kawo ci gaba a gwamnati, musamman da ya ce ya hango hakan a ma'aikatar kimiyya da fasaha.
Ka ɗauko ES na Science and Technical Board, kaga bawan Allah nan Professor Ɗahir Sale Muhammad shine ya kawo ci gaba wanda gashi profesoci ma daga ƙasashen waje zuwa university ɗinmu na gida da na waje suna yi ƙarin babu wani ɗalibi da yake zuwa a gane ɗan makarantar Science and Technical Board ne irin product na wannan bawan Allah. Kuma ba taɓa samun wannan matsala wadda zaka ji an yi against ɗin ɗaliban nan ko wani misbehavior ba. Mai girma gwamnati, ɗaliban nan suna fitar da jama'ar Kano kunya, kuma suna fitar da wannan gwamnatin taka kunya. Saboda haka mun ji wasu bayan Allah da suke maka zagon ƙasa a wannan gwamnatin taka ma'aikata ne, wasu kuma 'yan siyasa ne, don su ɓata wannan gwamnatin taka a gurin al'ummar jihar Kano. Gaskiya ta yi halinta, domin bawan Allah nan shine mutum ƙwaya ɗaya tak da ya ƙirƙiro abubuwa wanda aka samu ci gaba ɓangaren science and technical board a ƙasashen Turai da gida Najeriya da Afirka. Duk inda ɗalibin ya je ana gane wannan ga daga inda ya fito, kuma daga jihar Kano. To me ake so a yi? Kuma shine ya kawo kyaututtuka, ya zo lambobin ɗaya daga alƙalin abubuwa gashi nan kala daban-daban a ƙasashe na Afirka da gida Najeriya. Mai girma gwamna, ka binkita ka ji, in baka gano su ba mu mun san su. Wasu daga cikin ma'aikata ne da kuma 'yan siyasa da suke so su gaba da maka zagon ƙasa. Wannan kuma abin da ya shafe ku na cikin gida, amma dai mu Kano muke dubawa, domin in ka ɗauko Profesa Balaraba Abubakar Jakada, yana buƙatar ka sa ya kunshin gwamnatin ka. In ka ɗauko Honorable Dawo Aliyu Abubakar Kogunan ƙasa Hausa, kuma dagaci ko mai unguwa na Gandun Sarki, suna buƙata ka sa su, domin mutane ne aƙilai da Kano take buƙatar su, kuma Kano tana buƙatar a mu'amalar kunshin gwamnatin ka da su. Yanzu ka ɗauko wannan Profesa Ɗahir Salim Muhammad iya na sa technical board nan, idan aka ce ba irin su aka samu ba, dukkan nasarorin da ka narka kuɗi a ɓangaren science technical ba ka same su ba. Yanzu gashi kana gani harkar jaraba da ake yi, sai ya ɗauko professor na university sun zo sun duba wannan jaraba da ake yi na yan junior da suke ƙoƙarin tafiya senior da kuma yan primary da suke ƙoƙarin tafiya junior a science and technical board. To wai kawo na ci gaba in ba shi ba? Mai girma gwamna, muna kira da babban murya da ka dubi titin mu da ya taso da Kalhadin Makole. Magana da muka titin Dosan zuwa Dan Bagina, shi ma muna ƙara tuni, amma titin Ladin Makole shi ka ba da tanda ɗinsa. A duba da wannan aikace aikace, mai girma gwamna, domin lokaci ya karato na zaɓe, kuma al'ummar yankin suna buƙatar wannan aikace aikace a wannan yankin da ake.
Honorable Abdullahi Tijjani kenan, tsohon ɗan takara a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, yankin da ƙungiyar rigakafi da ke samun jagorancin Honorable Abdulrazak Bala Action Hotoro ke godiya ga gwamnan Kano bisa baiwa Honorable Ahmad S. Aruwa mukamin hadiminsa. Batun da sakataren ƙungiyar Musa Garba Sarar Jido ke cewa an ɗora ƙwarya a gurbinta.
A madadin shugaban ƙungiyar rigakafi na jihar Kano, Abdulrazak Bala Action Hotoro, muna godiya ga mai girma gwamna bisa ɗauko Ahmad S. Aruwa da kai ka bashi mai baka shawara akan harkar yada labarai a jihar Kano. Muna godiya, mai girma gwamna, domin ka ɗauko ƙwarya ka dasa akan gurbinta, domin Ahmad S. Aruwa goga ne, ka san hanya, domin ya riƙe mukamai daban-daban a jihar Kano. Ya riƙe darakta na jam'iyyar ANPP, sannan ya zo ya riƙe mai magana da yawun mai girma Sardaunan jihar Kano, sannan kuma ya zo ya riƙe PRO na jam'iyyar APC na jihar Kano. Kaga mai girma gwamna, wannan kujera da ka ɗauko ka ba Ahmad S. Aruwa, kujera ce ba wai iya 'yan Tarauni kaɗai aka yi wa ba, al'ummar jihar Kano ka ɗauko kai wa wannan kujera, domin Ahmad S. Aruwa na kowa ne a jihar Kano. Duk inda Ahmad S. Aruwa yake, sai ka ga wani ɗan wata local government ɗin daban, ba za ka ga ɗan Tarauni kaɗai a wajensa ba, domin Ahmad S. Aruwa mutumin kirki ne. Shi ya zaga muke ƙara godiya, mai girma gwamna, bisa wannan kujera da kamai. Muna kuma tabbatar maka za mu fito za mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa.
Domin kujerarka ta tabbata falle biyu a jihar Kano 2027, AKY falle biyu 4 plus 4. Sannan kuma a ƙarshe ina sanar da ɗaurin auren ma'ajin wannan ƙungiya tamu ta rigakafi a lamba 8, wanda za a yi ranar Juma'a a masallacin Juma'a na Mariri ƙarfe 2.
Musa Garba Sarar Jido kenan, sakataren ƙungiyar rigakafi a jihar Kano. Irin wannan da an jiyo ta daga ƙungiyar Tinubu Abba Kwamandawan Family da ke godiya da bangajiya ga mataimakin gwamnan Kano Honorable Murtala Sule Garo bisa wata ziyara da ya kai ƙaramar hukumar Bebeji. Kamar yadda jagoran ƙungiyar Honorable Rufai Ɗan Masanin Ƙofa ke faɗi.
Murtala Sule Galadima Garo da ya wakilci mai girma zaɓen gwamnan Kano da ta'aziyar kakanmu, ubanmu, kuma jagora, kuma shugaban kokas na ƙaramin kuma Bebeji a jam'iyyar APC, Alhaji Dallami Ƙofa. Allah ka ji kansa, mutumin kirki, Allah ya saka kwara kai kuma Allah ya sa arzikin taimako masa. Ba zan gushe ba sai na godewa hadimai da abokan tafiya na shi Alhaji Murtala Sule Galadima Garo, musamman Alhaji Nasiru Ali Kogi da Mutari Isha ya kasai da ɗan majalisar dokoki na jiha Kirta Kabo da tsohon chairman na Sumaila. Allah ya saka masa alkhairi. Yan jarida gaba ɗayansu da yan social media da ya tura su, da Allah ya saka kura kai da fatan sun kuma lafiya. Ba zan gushe ba sai na gode wa jagoran mu, jagoran Kiru Beji, kuma wakilin mu a 2027 insha Allah, Dr. Abdulmumin Jibrin Kofa, wajen ɗawainiya da ƙoƙari da yake da al'umma da kuma haɗa wannan gangami da taro da aka yi na tarban mai gidanmu. Wallahi wannan abin ya ban daɗi kuma na ji daɗi, wannan ta ƙara mu ƙarfin gwiwa ci gaba da cewa Abdulmumin Jibrin, go again, go again. Allah ya saka alkhairi, Allah ya saka kuma da fatan ka kuma gida lafiya kai ma. Godiya ta musamman ga jagora na kuma shugaba na Dr. Alhassan Salisu Bebeji, shugaban ƙaramar hukumar Bebeji, bisa ƙoƙari da taimako da ɗawainiya da yake da al'umma da wajen haɗa wannan gangami, shi ma da tsayawa kan gaskiya wajen ganin wannan abu ya wakana, kuma Allah ya sa an yi lafiya an gama lafiya. Godiya ta musamman ga ɗan uwansa, abokin tafiya, wanda muke fatan za su jera tare kuma za mu fatan Allah ya haɗa kawunan su, shine Alma Mai Tiga, wakilin Bebeji a majalisar dokokin jihar Kano. Kai ma Allah ya saka alkhairi irin ƙoƙari da kake yi na gudanar da al'amuran mutane wajen kawo ci gaba wannan ƙaramar kuma tamu. Godiya ta musamman ga jagororinmu na jam'iyyar APC na Bebeji Logamman, musamman Alhaji Sabo Gwarmai, irin su Mudan Umar Bebeji, irin su zaɓen shugaban jam'iyyar APC na Bebeji Logamman Jamil FKD, irin su Speaker, sakataren mulki na ƙaramar hukumar Bebeji da sauran dai al'umma na Bebeji Logamman. Kuma za mu ƙara ta'aziyya ga 'yan uwa da abokan arziki da mu jikoki ga iyalai na wani kaka namu, a kaka namu mutumin arziki, mutumin kirki, wanda Allah ya fi kurakuransa. Idan ta mu ta zo, Allah samu cika da imani.
Da kalaman na Honorable Rufai Dan Masanin Ƙofa za mu leƙa wata ziyara da ƙungiyar Abba Dingayi ƙarƙashin Ɗan Miji Suya Gora suka kai ga ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Madobi, wato Honorable Yahaya Musa Kwankwaso, domin ƙarfafa gwiwa da kuma nuna masa goyon baya kan sha'anin jam'iyyar APC. Har ma yayin ziyarar PRO ƙungiyar Harisu Ɗan Maja Burji ke wasu jawabai.
Girma ɗan takararmu na 2027 da yadda Allah, Honorable Yahaya Musa Kwankwaso, ga wannan ƙungiya ta Kura Madobi Garin Malam ƙarƙashin jagorancin Ɗan Miji Suya Sport, muka yi tattaki muka kawo ta cikin garin Kwankwaso har cikin gida. Mu daman kuma 'yan gida ne, ba ne kai a wajenmu, kuma muka ji wannan daɗi da aka tsaye mana da kai. Wallahi duk wani da ke cikin mazaɓinmu 12 mun ji daɗin wannan abu da ya kasance. Addu'ar da za mu ci gaba da yi, Ubangiji Allah ya tabbatar mana, Allah ya tabbatar maka da wannan kujera, domin mun san za mu ji daɗi, wasu ma dalilin mu za su ji daɗi da yadda Allah, ko ba a local government ɗin Madobi kake ba, insha Allahu kai me yi ne, da kujera da babu kujera mutane suna kawo koke, kana yi kuma muna gani ana gaya mana. To insha Allahu mu ƙarƙashin jagorancin Ɗan Muji Suya Support, wannan ƙungiya ta mu ta Kura Madobi Garin Malam, insha Allahu za mu baka gudunmawa 100% da lokacin mu da aljihun mu da ƙarfin mu insha Allahu. Babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya bisa ice wannan ƙungiya tamu muka kawo wannan ziyara ƙarƙashin jagorancin Ɗan Miji, kuma insha Allah za mu ci gaba da wayarwa da mutane kai lungu da sako mazaɓin mu 12, domin ba ma iya harkar rediyo muke ba da social media da rediyo, amma dai rediyon muka fi bewa amanna. Wannan a duk fuskokin nan ba wani bako wanda jihar Kano bata sani ba ko kuma ƙasa ma baki ɗaya. Insha Allahu za mu ci gaba da wannan ƙoƙari da yadda Allah.
Kammala jawabin Harisu Dan Maja Burji ke da wuya sai ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Madobi, Honorable Yahaya Musa Kwankwaso, ya yi nasa jawabin, inda a ciki yake bayyana irin ayyukan da ƙungiyar ke gabatarwa ƙarƙashin matashi Ɗan Muji Suya Gora.
'Yan wannan ƙungiya mai albarka da suka kawo mana wannan ziyara a nan garin Kwankwaso, ne muku barka da zuwa. Muna godiya domin ba abin da za mu ce muku sai dai mu yi muku godiya.
Gudunmawar da kuke bayarwa wajen tallata 'yan takara a ƙaramar hukumar Madobi. Ina so ma in yi amfani da wannan dama a madadin jagororinmu, mai girma tsohon kwamishina Musa Ilyasu Kwankwaso, da mai girma Honorable Habib Hassan El Yakub, da mai girma tsohon ciyaman Lawan Yahaya. Mu gode muku, kuma suna ganin irin abubuwan da kuke yi na tallata jam'iyyar APC a kuma jihar Kano baki ɗaya. Kuma kamar yadda na sha faɗe a gurare daban-daban, ƙaramar hukumar Madobi mun yadda APC zami daga sama har ƙasa. Bayan nan, duk wanda jam'iyyar APC ta tsayar mana a ƙaramar hukumar Madobi, in Allah ya yarda za mu ci zaɓenmu a ƙaramar hukumar Madobi. Ne muku fatan alkhairi. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan manufofinmu a tafikar da tsarin mulki, muna bawa mata da matasa gudunmawa, kuma su ne manufofin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma shi ne manufar mataimakinsa. Shi yasa ya ɗauko mana ɗan uwanmu matashi, mai girma Excellency Murtala Sila. Waɗannan abubuwa, ba abin da za mu ce wa mai girma gwamna sai dai mu masa fatan alkhairi. Kuma ƙaramar hukumar Madobi, in Allah ya yarda, zai sha ruwan ƙuri'a a ƙaramar hukumar Madobi.
Honorable Yahaya Musa Kwankwaso kenan, ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Madobi. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda ɗan gwagwarmaya Hussaini Muhammad Nabaga ke nuna gamsuwa kan wakilcin Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, har ma da zayyano wasu ayyuka da ya gabatar a mazaɓin wannan yanki.
Kamar ayyukan alkhairai da ka riga ka yi su, ka riga ka yi aikin block a asibitin Sheka. In ka tafi unguwar Sheka gidan Gabas, nan ma akwai sola. In ka da layin gidan Dagaci, nan ma akwai sola. Idan ka tafi garin Riga Kuka, shi ma mun rabauta shi ma da block. Idan ka dawo unguwar Malamai, ita ma mun rabauta da sola. Idan ka gangaro ka shigo asibitin Sheka again, an ƙara yin wani block din, wanda yanzu ayyuka ana na ta tafiya fiye da inda baka tunani.
Wasu ce anya wannan abubuwan da yake shi ake buƙata, ba za kalli 'yan jam'iyya.
'Yan jam'iyya su ma an gina su, dan 'yan jam'iyya an riga an taɓa hantar kowa, kowa an riga an gina shi, an tabbatar da alkhairai, kowa ya riga ya shiga cikin hayyacinsa 'yan jam'iyya. Sai dai abin da ba a zo a rasa ba, amma mai girma Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki, bulaliyar majalisar jiha, yana ƙoƙari fiye da idda baka tunani. Dan in ka riga ka bi mazaɓan nan gabaki ɗaya, wannan fa na fara ma ne da mazaɓata ta Dan Maliki. Dan ka riga ka duba mazaɓun gabaki ɗaya, ayyukan zan faɗe su sai in kwana ina faɗa ayyukan Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ba su ƙare ba, saboda mutum ne mai tunani. Musamman aka yi maka mutuwa ko jajen rashin lafiya ko wani abu da ya same ka, in Allah ya so da kafin naka ya zo, Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ya riga ya zo gurin, saboda mu'amala da iya kula da kowa da kowa. Wannan da haka mu ba canji, muna roƙo da mai girma Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki ya ƙara ƙoƙari 100% akan wanda ya yi a tenuwa ta biyun nan 2027. In Allah ya so yadda, kai muke fata ka koma majalisa.
Ba wai iya matashi Hussaini Muhammad na ba gaba, shi ma dai Abubakar Mai Adda Zawaciki na sai ban ya shigo da shi ga wakilan ƙaramar hukumar ta Kumbotso, tare da wani kira na tunawa da 'yan jam'iyya a yayin jika magoshin al'umma.
Gode wa ɗan majalisar tarayya Idris Ɗan Kawu da ta gomashin alkhairi da kake a ƙaramar hukumar Kumbotso, kamar wannan titi na mazaɓar Ɗan Maliki, wanda duk da a baya dai an samu tsaikon aikin, amma alhamdulillah yanzu ana nan ana aiki, muna godiya. Akwai rabo na mashina da ɗan majalisar tarayya yayi, ciki har da wannan babban amini na injiniya Kuɗi zuwa ciki, muna godiya. Bayan wannan, ina kira ga ɗan majalisar tarayya, idan ka riƙe Honorable Aminu ɗin nan, ina tabbatar ma da cewa 2027 ka ci zaɓe ka gama. Sannan bayan wannan, in gode wa ɗan majalisar jiha Mudansir Ibrahim zuwa ciki, yanda kai ma kake ta waɗannan aikace-aikace, ciki har da waɗannan asibitoci, wasu an buɗe, wasu a buɗe ba, ga makarantu da ake yi. Sannan ina so in ba ku shawara, wa'annan 'yan majalisu na guda biyu, da na jiha da na tarayya, magana ta gaskiya, duk wani alheri idan aka zo ba a sa 'yan rediyo, sai dai mu ji labarin ana yi. Ka tafi ƙananan hukumomi, ga hinan sun fito sun taimaki 'yan rediyon su, sun ba su mashina, sannan sun ba su wasu kuɗaɗe masu nauyi don su dogara da kansu. Magana ta gaskiya, mu ne muke fitowa muke haskawa duniya irin alkhairin da ake yi a siyasa a ƙaramar hukumar Kumbo, amma a wajen ku mu ba ma kwa kallon mu kwata-kwata, ba ku ɗauki ma mu masu bada gudunmawa bane, wanda ta bakin mu ne mutane suke kallon alherin da kuke yi. Magana gaskiya, duk cikin ku babu wanda bai hau bayan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya goya hiba a siyasa. To ina tabbatar muku da cewar idan aka ci gaba da tafiya a wannan layin fa, duk da dai 'yan takarkarin da jagora ya tsayar ba su da kwalitin, to amma magana gaskiya, ba fa 'yan takarkarin su ake kalla ba, shi ake kalla.
Abubakar Mai Addazawa ciki daga ƙaramar hukumar Kumbotso, yanki ne da shi ma shugaban ƙaramar hukumar Honorable.
Ali Musa Haduwoka ke shan nasa yaban daga ƙungiyar APC Media Forum ƙarƙashin Honorable Abdullahi Ɗan Ɗafan Shekara, a ta bakin Hajiya Aisha Ismail Kumbotso.
Bisa yadda yake jajircewa ga garin ya hidimtawa al'ummar da suke ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman mai girma ciyaman, yadda ya ƙoƙarin cewar ya ga kowane gida na siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso ya haɗe kansu, an zauna guri ɗaya, an zauna lafiya, an ci abinci a cikin kwano ɗaya. Wannan ya nuna mai girma ciyaman ya nuna alkawarin da yawa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na cewa ƙaramar hukumar Kumbotso ita ce za ta zama ƙaramar hukuma ta farko da za ta fara kawo sakamakon zaɓen ta cikin ikon Allah. Wannan abubuwa da mai girma Honorable Ali Musa Hadoka ya ɗauka shine abin da Allah ya yarda Kumbotso ce za ta zama Kumbotso Pass da za ta fara kawo ƙuri'unta bi iznillahi ta'ala. Kuma muna ƙara gaya wa mai girma gwamna Honorable Ali Musa Hadoka ya jajirce wajen ya ga ya haɗe kan al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso don a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ko ina ka shiga ka zaka gan shi, duk wani abu da ya shafi al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, mai girma ciyaman yana ƙoƙari ya ga ya haɗe kan ƙaramar hukumar Kumbotso an zama uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma wannan ne yasa nake ƙara godewa mai girma ciyaman bisa wani matsala da ta taso mana ta hanyar ruwa a yankinmu na Sheka. Muka haɗa kwamiti, aka je, 'yan kwamitin na suka je gurin mai girma ciyaman, mai girma ciyaman ya karɓi.
Aisha Ismail Kumbotso na cewa son barka ne a nasu ɓangarorin. Gabar da al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, musamman yankin Ja'en Makera, ke ci gaba da kokawa tare da kira wajen yi musu aikin hanya da kuma gyaran kwalabati haɗi da gyaran makabartu, kamar yadda guda cikin 'yan kishin yankin Aminu Mai Tabo Sheshe ke wannan kira ga masu ruwa da tsaki.
Kira da muke da mai girma gwamna, ita harkar siyasa ana ta don ci gaban al'umma. Kuma mai girma gwamna, kai balaraban gwamna ne, kai ma'aikaci ne ba dare ba rana. Muna kawo kokenmu mu 'yan karamar hukumar Gwale mazaɓarka, musamman Ja'in Makera, mun samu rashin ci gaba, babu hanyar kwatoci, duk yawanci makabartunmu ruwa sun cika akai. An auna hanyar nan ya fi sau 15 zuwa sau 20. Babu 'yan siyasa, mun 'yan siyasa kala-kala a ƙaramar hukumar Gwale, amma ba su taɓa kawo aikin da za a yi taimaki wannan yanki na Ja'in Makera na ci gaba ba. In ka ɗauko akwai Abdullahi Abbas, ya shugabancin jam'iyya shekara 10, ba a zo an titin Ja'in Makera ba, kwatocinmu ba a kula da su ba. In ka ɗauko MD wanda aka tsayar a yanzu, ɗan Jimmai Printing Press, ya riƙe shekara 4 wanda ba a zo an yi wannan aikin ba, ba a kula da mabartu ba. In ka ɗauko Ciyaman Khalid, shi ma ya zo ya shekara 4. In ka ɗauko Kyankyan, shi ma ya zo ya shekara 4, shi ma ba a yi ba. In ka ɗauko Uba Ɗan Zainab, shekara 8, shi ma ba a yi ba, ba a yi aikin ba. In ka ɗauko Speaker wanda yau Khalid Speaker, shi ma ya zo ya shekara 8, shi ma ba a yi aikin ba. To ga Garba Ɗisa yanzu ya zo ya shekara 4 ba a jam'iyyar mu ba, ya ƙara shekara 3 da wani abu ya shigo jam'iyyar APC mai albarka. To ya ila ina ta ida wannan bayan Allah za a samu demokuraɗiyya?
Yanzu me kuke buƙata?
Abin da muke buƙata, muna koke da mai girma gwamna ya duba Ja'in Makera, ya duba al'ummar da suke cikin Ja'in Makera, ya tabbatar da cewa akwai ƙuri'u masu yawa a wannan ƙaramar hukuma, ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar ce akwai ƙuri'un da za a samu masu yawa bisa wannan aikace aikace na alkhairi da za a yi. Kuma sannan mu ban mai da duk wani wanda ya biyo layi na tsohuwar jam'iyyar APC ya to a cikin wannan zabgar ba. Mutum ɗaya muka yarda da shi, shugaban ƙaramar hukuma, ƙaramar hukumar Gwale, shi kaɗai muka yarda da shi. Mai girma gwamna, ka tsora shi akan wannan aikin.
Aminu Tabo Sheshe, ɗan gwagwarmaya da ke nuna kishin jayan a jam'iyyar APC. Da wannan kuma ku zo mu leƙa ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure, inda Salisu Ado Kwado ke fayyace nagarta ta Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Yau Turakin Rano Allah ya riga ya kafa shi a yankin Rano, Kibiya da Bunkure. Babu hasada, babu baƙin ciki. Da haka duk mutumin da zai dinga Turakin Rano hasada ko in masa baƙin ciki, na rantse da Allah ƙarshe rayuwarsa zai samu matsalar ta. Yau Turakin Rano baya kwana da kowa a zuciyarsa, baya kwana da baƙin cikin kowa. Yau Turakin Rano shi ina ka fito aiki, ina za ka aiki. Yau al'ummar yankunan Rano, Kibiya da Bunkure babu inda ba za ka je ka samu aikace aikacen Turakin Rano ba. Da haka muke godiya ga Allah, muke gode mai girma dan majalisar tarayya wanda tun da aka ba demokaradiyya mu al'ummar yankin Rano, Kibiya da Bunkure ba mu taɓa dan majalisar tarayya ba irin Kabiru Alhassan. Yau Kabiru Alhassan akwai jin koki-kokin al'umma, akwai taimakon al'umma, ga aikace-aikace na raya ƙasa a yankin Rano, Kibiya da Bunkure. A wannan karin ya kuma kawo mana sola ƙaramar hukumar Kibiya, Rano da Bunkure, ya ce a je a ga haske domin taimakon rayuwar al'umma. Irin aikace-aikacen titi da mai girma Turakin Rano yi mana a yankin Rano, Kibiya da Bunkure, ga babban makaranta da isa mana ƙaramar hukumar Rano, ga babban asibiti da ya kuma sa mana ƙaramar hukumar Rano. Muna godiya ga mai girma dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumar Rano, Kibiya da Bunkure. Sannan ya ɗebo ɗalibai Karatu daban-daban a yankin Rano Kibiya da Bunkure, ya ɗebi ma'aikata a yankin Rano Kibiya da Bunkure, ya samu mana da ayyukan yi don dogaro da kai a yankin Rano Kibiya da Bunkure. A ƙarshe, a madadin 'yan social media na rediyo da na waya, muna godiya ga mai girma Turakiro. Mun faɗi koke-koken mu, kuma Turakiro ya ce da izinin Allah zai share mana kukan mu. Da haka muna godiya ga mai girma Turakiro, ya ba da kuɗi kowace lokacin government ya ba ta naira miliyan 1 ta je kuɗin mota ta koma gida. Da haka muna godiya ga mai girma Turakiro. A madadin 'yan media na rediyo ta ƙarƙashin Balaraba Uzul, mun ga sako, mun gode, Allah ya saka da kiri.
Salisu Ado Kwada kenan daga yankin Kano ta Kudu. Hatta a yankin Kano ta Arewa ma dai dattijo Sani Garka Dan Batta ne ke cewa sun aminta da wakilcin Sanata Barau Jibrin, musamman kan ayyukan raye ƙasa da kuma sha'anin tallafar rayuwar al'umma.
Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri, ina gwanin wani, ga gwanin Baba Barau Marafan Lakwaya, ga gwanin Ahmadu Kabo, ga gwanin ɗan Jimmai direban Abuja, ga gwanin Aminu direban Kano, ga gwanin Hitu Madawaki Kunci, ga gwanin Yahuza 'yan Kaba, ga gwanin Farfesa Ibini Abdullahi, ga gwanin Alasan Uba Idris, ga gwanin Hafizu Sani Mai Daji, ga gwanin Ɗan Bayero, ga gwanin Sojan Gandawa, soja maganin wani soja, ga gwanin Abba Sa'idu Ɗan Batta, ga gwanin Mai Kuɗi Ismaila, ga gwanin Santoriya ta Arewa, Lokal Gamman 13, mazaɓa 151, ba mi zaɓen tumun darba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido, kowace lokal gamman an sa wutar lantarki, an sa ruwan famfo, tiyata irin na Abuja, an mana university, sannan an ajiye mota homa ta ɗaukar malaman makaranta, sannan kaɗan daga ayyuka, sai kaɗan daga mfame, ya ba mu motoci, ya ba mu babura, ya ba mu kekunan ɗinki, ya ba mu injin ban ruwa, ya ba mu injin markaɗe, ya ba mu takin zamani kyauta, ya ba mu jari kyauta, ya ba mu shanun aiki kyauta. Ɗan Jibrin kaci kwagwarzo, komai muke so Santoriya ta Arewa kai mana. Yanzu ga takin zamani mutum ɗaya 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 60,000 za su ɗauka, kuma kyauta, ba ko ɗari karama fi sabilillah.
Dattijo Sani Garka Dan Batta kenan, ɗan jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Aminu Ahmad Abbas, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.